أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sa damu a yammacin yau, yammaci na 3 ga watan Ramadan, hijira 1442, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Muna cikin Suratu Baƙara. A jiya mun tsaya akan aya ta 119 a cikin wannan surar. A yau za mu tashi akan aya ta 120 daidai. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amfana mu da wa'annan karatukan da muke ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به، ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Allah ya ce, ولن ترضى عنك اليهود, lallai su Yahudawa ba za su yadda da kai ba, su gamsu da kai ba, walan nasara, hakanan su ma Nasara, hatta tattabi'a millatahum, har sai ran da ka bi addininsu. Qul, kashe musu, inna hudallahi, lallai shiriyar Allah, huwal huda, ita ce kaɗai shirya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, lallai da a ce za ka bi soye-soyen zukatansu, ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, ka bar abin da ya zo maka na ilimi, ma laka min Allah min waliyyi wala nasir, to lallai ba ka da wani mataimaki, sa'an nan kuwa ba ka da wani majibinci min Allah, daga azabar Allah, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kama ka. A wannan ayar Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam iri dabarun da Yahudawa da Nasara da mushrikai suke kawo masa, da kuma tsare-tsarensu da hikimominsu da suke gwadawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokacin cewa suna so ya shikita musu burinsu, kaza da kaza za su yi imani da shi, suna so ya musu abu kaza za su yi imani da shi, ka kawo mana abu kaza za mu yi imani da kai, idan ka zo mana da mu'jiza ko ka yi abu kaza za mu yi imani da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗayin ya ga su ɗin sun yi imani da shi. To amma a ƙarƙashin abubuwan da suke kawowa da dokokinsu da tsare-tsarensu, abubuwa ne waɗanda za su kawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga barin abin da Allah ya aiko shi da shi. Wai ƙoƙari suke su yaudari, yaudararsu ta kai har su yaudari annabin Allah, yaudararsu ta kai su yaudari manzon Allah, manzo ma iri Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine shugaban manzanni. Amma duk da haka, saboda kafirci iri na Yahudawa da mushrikai da Nasara, ba su da shirin za su yi imani Ba sa tunani akwai ranar da za ta zo su yi imani da Allah. Suna gani hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam suna iya kawar da shi akan musulunci. To idan ko suna da irin wannan tunanin, wane ne zai tsira daga wannan tunanin a ganin ku? Annabi sallallahu alaihi wasallam suna gani akwai hanyar da za su bi su kawar da shi daga kan turban addinin musulunci, har zuwa lokacin da Allah maɗaukakin sarki ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da ashe abubuwan nan da suke nema gaba ɗaya za ka kawo musu wa'annan, kama daga mu'izoji da buƙatunsu na duniya, duk abin da suka nema ka kawo, amma da nufin cewa ka kawo musu don su bi addinin musulunci, walan tarda anka, ba za su yadda da kai su bi ka ba har abada. Idan ko kaga sun bi ka, hatta tattabi a millatahum, har sai ran da kai ka bar addinin musulunci ka koma ka rungumi addinin su, to daga nan kuma za su yarda da kai. Me hakan ke gwada mana? Wato shi ba Yahude da ba Nasare da mushirkai ba za su daina yaƙan musulunci da musulmai ba har sai ran da suka dawo da musulmai da akan addininsu. Kowane ɓangare idan kaga sun daina yaƙi da kai, to lallai kai ne ka biye musu. Amma idan baka biye musu ba, kada ka taɓa tunanin cewa akwai rana guda ɗaya wanda za su gamsu da kai. Kul, ka ce musu da suke cewa su suna da littattafai, akwai Attaura a hannun Yahudawa, suna cewa akwai Linjila a hannun su waɗanda suke Nasara, ka ce musu inna hudallahi huwal huda. Shiriyar Allah ita ce kaɗai shiriya. Duk wani tsari ko waɗansu dabaru ko hikimomin da za a kawo maka waɗanda za su taɓo addinin musulunci, Allah maɗaukakin sarki cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu wannan abin idan bai zo a cikin Alƙur'ani ba, bai zo a cikin hadisi ba, ba ka buƙatar wannan abun. Abin da ya zo maka daga Allah shine kaɗai shirya. Ina wata gane shiryar da Allah maɗaukakin sarki yake nufi, duk abin da zai amfane ka a duniyanka da lahirarka, duk abin da zai inganta maka addininka, duk abin da zai kyautata maka zamantakewarka, wannan shari'a ce ta Allah maɗaukakin sarki. Don haka idan za a kawo maka wani tsari wanda yake ya saba wa karantarwar Alkur'ani, ya saba wa karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, to duk kyawun wannan tsarin ka yi butuli da wannan tsarin, ka yi fatali da shi, ka shure shi da ƙafa. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, Allah maɗaukakin sarki sai ce to idan ko har ka sake ka bi soye-soyen zukatansu, saboda su ɗin ba addini suke bi ba, ra'ayi suke bi, to idan har ka sake ka bi ra'ayinsu, ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, malaka min Allah min wali wala nasir. Allah madaukakin sarki ke zai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kamu. Sa'an nan kuma idan ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani wanda zai zo ya taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wanda zai zo ya jibinci lamarinsa. Bi ma'ana babu mai karɓan beli ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin Allah maɗaukakin sarki. Wannan yayi daidai da faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi li yukhrijuka wa in kadu la yaftinunaka 'anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayrahu wa idhan lattakhadhuka khalila walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idhan la'adhaqnaka dhi'fa al-hayat wa dhi'fa al-mamati thumma la tajidu laka alaina nasira. Allah ya ce sun kusa, wa in kadu la yaftinunaka an alladhi awhayna ilayka, sun yi kusa su fitine ka ka bar abin nan da muka maka wahayi zuwa gare ka. Da ka bar wannan abin da muka yi wahayi zuwa gare ka, to da daga nan sun riƙe ka abokin zama, sun riƙe ka mutumin kirki a wurinsu. Da ba don mun tabbatar da kai ba, in ji Allah maɗaukakin sarki, muka ƙara maka ƙarfin imani, muka tabbatar da kai akan abin da muka aiko ka da shi, da sun halaka ka. Allah ya ce da idan ko ka yi haka, to lallai da za mu maka mummunar kamu a nan duniya, sa'an nan maka mummunar azaba a ranar gobe kiyama, sa'an nan ba ka da wani kuma wanda zai taimaka maka. Malamai da yawa sun ce wannan ayar Allah maɗaukakin sarki yana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro, ko ba haka ba? Ba wai da annabin ake yi ba, ana yi ne da al'ummarsa. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukakin sarki ya riga da ya san shi masumi ne, ba zai saba wa Allah maɗaukakin sarki ba. To amma daga cikin al'ummarsa akwai waɗanda za su rinka bin soye-soyen zukatan Yahudawa, za su rinka mujamala da su, suna yin mu'amala da su, suna ƙoƙarin su bi addinin Allah a gefe guda, a hannu guda kuma suna buƙatar Su samu yardan Yahudu da Nasara da ma mushrikai. To su ne Allah Maɗaukakin Sarki, ire-iren waɗannan mutanen su ne Allah Maɗaukakin Sarki yake musu jan kunne. Ya ce, "Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi." Duk wani wanda ya sake abin da ya zo masa na ilimi Alqur'ani, ya bi soye-soyen waɗannan maƙiyan Allah, maƙiyan addinin Allah, ya rabu da addininsa, to ya kwana da sanin cewa a ranar gobe kiyama idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kama shi da azabarsa, to wannan mutumin babu wanda zai zo ya karɓi belinsa a wurin Allah. Sa'an nan kuwa babu wanda zai taimaka masa a wannan lokacin. Duk waɗanda kake ganin suna maka dodorido a nan duniya, suna ƙoƙarin ka bar addinin Allah, a ranar gobe kiyama ba za su iya taimaka maka ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Da wannan ayar, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ya tattaro su gaba ɗaya ce millatahum, addinin su. Ase dukkan kafiran duniya addinin su iri ɗaya ne. Bi ma'ana an jumlace addinin su ya koma gaba ɗaya ya zama kafirci, kama daga masu bautan gumaka, masu bautan rana, masu bautan mala'iku, masu bautan Uzairu, masu bautan Annabi Isa, dukkansu a matsayin addini guda. Wani addini ne? Addinin kafirci. Don haka ma kamar su Imamu Shafi'i da waɗansu malamai suka tafi akan cewa babu gado tsakanin musulmi da dukkan wanda yake kafuri, amma tsakanin su kafirai ba Yahude zai gaji ba Nasare, ba Nasare zai gaji ba Majusi, ba Majusi zai gaji ba Yahude. Haka nan suna iya gado tsakankanin su. Ina fata an gane, saboda ai Allah Maɗaukakin Sarki ya jumlace addinan nasu gaba ɗaya, kira su da cewa addini guda ɗaya, millatahum. Ba za su yadda da kai ba har sai ran da ka bi addinin su. Amma kamar su Imamu Malik suka ɗauko wata ƙa'ida ta Larabci, suka ce an danganta wannan addinin zuwa ga wato jam'i, cewa Allah Maɗaukakin Sarki ce hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi addinin su. Kamar ka ce na yi karatu a wurin wane da wane da wane da wane, duk na ɗau ilimi a wurin su. Kaga ilimi guda ɗaya ne, amma ilimin Zaidu da Amru da Shu'aibu duk ilimi iri ɗaya ne? Ilmomi waɗanda suke da mabambanta ka karɓa a kowane malami, amma duk da haka ka jumlace ka ce ilimin su kawai. To haka nan wai addinan nasu daban-daban ne. Don haka a fahimtar su Imam Malik, musulmi babu gado tsakankaninsa da wanda yake kafuri, sawa'un wannan kafurin ba Yahude ne ko ba Nasare. Haka nan shi ma ba Yahude, ba Nasare ba zai gaje shi ba, ba zai gaji ba Nasare ba, ba zai gaji ba Yahude ba. Haka nan mushirki ba zai gaji wanda yake ba Yahude ba, sa'an nan kuma ba Yahude ba zai gaji wanda yake mushirki ba. Ina fata an gane. Amma wace fa'ida za a samu don ba su gaji juna ba, ko wa'annan sun gaji juna? Fa'idar inda take tsakanin musulmi da kafiri, ko ba haka ba? Amma duk idan aka jumlace su, aka tafi akan mazhabar Shafi'iyya da wa'ansu malaman, duk babu matsala. Saboda idan ba Yahude ya gaji ba Nasare, menene ƙari a musulunci? Wani ƙari za mu samu a musulunci? Babu. Duk kafiri ne ya gaji kafiri. Haka nan idan mushriki ya gaji ba Yahude ko ba Majusi, ko ba Nasare. Da haka, wato, abun nufi a nan, addinin musulunci addini ne mai zaman kansa, amma sauran addinai gaba ɗayan babu wani addini mai zaman kansa, da kansu kafirci ne suke yi, ba addini ba ne. Don haka kun ga a nan ƙalubale ne a gare mu, mu kula da yadda wa'annan suke shiryawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka shirya masa makirci, su kawar da shi akan addinin musulunci, har Allah Maɗaukakin Sarki ce, Allah Maɗaukakin Sarki shi ya ba da gudunmawa tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun da ya sanya shi ya zama ma'asumi, ba zai saba wa Allah ba, yana saukar masa da wahayi. Da ba don haka ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kauce gabarin tafarki wanda yake na daidai. To wannan ke nuna mana cewa ase duk wanda yake buƙatar ya tsaya akan turban addinin musulunci, ya miƙe akan tafarki wanda yake babu karkata, babu sabon Allah, to wajibi ne ya tamassuki da Alƙur'ani mai girma. Allah sa mu gane. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Allazina atainahumul kitaba," wa'anda muka ba su littafi, yatlunahu, suna karanta wannan littafin, haqqa tilawatihi, matuƙar karanta shi, ula'ika yu'minuna bihi, wa'annan su ne wa'anda suka yi imani da wannan littafin. Wa man yakfur bihi, to duk wanda ya kafirce wannan littafin, Fa ula'ika humul khasirun, wa'annan su ne wa'anda suke masu asara, sun yi asarar rayuwarsu a duniya da lahira. A nan Allah Maɗaukakin Sarki ya koma yana bayani akan wa'anda suke su ne mutanen ƙwarai, wa'anda suka rungumi addinin Allah, su ne wa'anda suka rabota a duniya da lahira. Su ne wa'anne Allah shi allazina atainahumul kitaba, su ne wa'anda muka ba su littafi. A nan wani littafi ake nufi? Idan littafin Alƙur'ani ake nufi, to Allah Maɗaukakin Sarki yana nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Su ne wa'anda aka ba su littafi. Idan ko littafin Attaura ko Linjila ake nufi, to nan kuma wa'anda suke daga cikin Ahlul Kitabi, Yahudu da Nasara, su ne wa'anda aka ba su littafi. Yatlunahu haqqa tilawatihi, suna attilawa. Anan wa'ansu malamai sun fassara shi da cewa wato bi, suna bin wannan littafin matuƙar binsa, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ce washamsi wa duhaha wal qamari idza talaha. Ko talaha menene ake nufi da wata? Wata ta karanta rana kenan? A'a, wata tana bin rana, ko ba haka ba? To shine anan ma yatlunahu, suna bin wannan littafin da aka saukar musu, haqqa tilawatihi, matuƙar bin wannan littafin. An gane ko? To idan ko masu bin littafin Attaura ne, Yahudu ko Nasara, to su Allah Maɗaukakin Sarki ce waɗanda suke Allah ya saukar musu da littafin Attaura da Linjila, suna bin wannan littafin yadda ya kamata a bi littafin, ba su kaushe wannan littafin ba, to wa'annan su ne wa'anda suke mutanen kirki. Wannan littafin zai jagorance su zuwa ga imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, matuƙar ba su kaushe wannan littafin ba. A sai duk wanda kaga ba Yahude ko ba Nasare ya kaushe wa tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ƙarya yake, ba bi littafinsa ba. Abinda Alƙur'ani ke faɗi kenan. Da ya bi littafinsa, to littafin zai sada shi zuwa ga Alƙur'ani, Alƙur'ani ko zai sada shi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Yatlunahu haqqa tilawati. To ko ma ya zama na wa'annan Ahlul Kitabi, to duk da haka su ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kiransu zuwa ga bin littafin da aka saukar musu, matuƙar bin wannan littafin. Dan ai idan Yahudawa sun kaushe wa littafinsu, sun bin littafin suka ɓace, to me yasa shi musulmi wanda yake ikirarin yana bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan ya sake Alqur'ani, me yasa ba zai ɓace ba? Ta iya yiwuwa ya bar mutum ya bar Alqur'ani sa'an nan kuma ashe yana kan daidai? Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. A duk lokacin da ka ga ka bar Alqur'ani, to ka kama ƙarya ne. Wannan kuwa ba zai kai ka ga cin nasara ba. To don haka menene bin littafi matuƙar binsa? Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ce haƙƙa tilawatihi, matuƙar bin wannan littafin. Malaman tafsiri suka ce kafin mutum ya bi Alƙur'ani matuƙar binsa, mataki na farko shine ya iya karatun Alƙur'ani, ya iya karanta Alƙur'ani da makharij da siffat da mudud da maddi da gunna da makamantansu gaba ɗaya, mutum ya iya karanta shi, kamar yadda malamai suka ce wal akhdhu bit tajwidi hatmu lazimu, man lam yujawwid al qur'ana athimu, li'annahu bihi al ilahu anzala wa hakaza minhu ilaina wasala. Malaman tajwidi suka ce karatu da ƙa'idoji na tajwidi abu ne wanda yake dole kuma wajibi ne. Saboda me? Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani da ƙa'idoji na tajwidi. Duk wanda bai kyautata karatun Alƙur'ani da tajwidi ba, ya yi zunubi a wurin karatunsa. Hakanan kuma da irin wannan karatu na tajwidi, hakanan ya kai zuwa ga duk wani malami wanda yake iya karatun Alƙur'ani da tajwidi. An gane ko? To sai mutum ya iya karanta Alƙur'ani da ƙa'idojinsa kamar yadda aka saukar da shi. To mataki na farko. Mataki na biyu, mutum ya yi imani da dukkan abin da aka saukar cikin Alƙur'ani, abin da yake na dokoki da umarni, abin da mutum ya gane ya sani ya yi aiki da shi. Abin da mutum bai gane ba, abin da ya rikitar da shi, kamar ayoyi waɗanda suke mutashabihat, mutum ya yi imani da su, dukkansu Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da su. Ina fata an gane. Dan Allah Maɗaukakin Sarki ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Bayan ya ce huwa allazi anzala alayka alkitaba Minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi. Ko Allah ya saukar da Alqur'ani, akwai ayoyi waɗanda suke muhkamat na hukunce hukunce, hunna Ummul kitabi, su ne mafiya yawa a cikin wannan littafin. Wa ukharu mutashabihat, amma akwai waɗansu waɗanda suke mutashabihat, masu rikitarwa, ba kowa yake iya gane fassaran su ba. Allah Maɗaukakin sarki ce sai waɗanda suka yi zurfi a cikin ilimi. Amma waɗanda suka yi zurfi a cikin ilimi, ko da ya kai ga cewa ba su gane fassaran waɗansu ayoyi takamaiman fassaran ba, sai su ce kawai sun yi imani. To haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu, duk a lokacin da ka karanta Alƙur'ani, abin da ka gane ka yi aiki da shi, abin da baka gane ba sai ka yi imani da shi. Duk Allah Maɗaukakin sarki shi ya saukar. Mataki na uku shine ka halatta duk abin da Alƙur'ani ya halatta, sa'an nan kuma ka haramta duk abin da Alƙur'ani ya haramta. To da zaran ka kasance kana halatta abin da Alƙur'ani ya halatta, kana haramta abin da Alƙur'ani ya haramta, kana aiki da abin da ayoyi waɗanda suke muhkamat, ka yi imani da waɗanda suke mutashabihat, sa'an nan kuwa kana karanta Alƙur'ani tajwidi, to wannan kana bin Alƙur'ani matuƙar binsa. Amma idan mutum ya kaushe wa ɗaya daga cikin waɗannan matakan, to bai bi Alƙur'ani matuƙar binsa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Kamar yadda muke gani a yau, makarantar Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya yawaita su, amma masu bin Alƙur'ani matuƙar bin Alƙur'ani, su kuma Allah Maɗaukakin sarki bai yawaita su a cikin al'umma a yau ba. Don haka wajibi ne mu fahimci abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da waɗanda suke su ne mutanen ƙwarai, su ne mutanen kirki, su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ke su ne waɗanda suke imani da Alƙur'ani, su ne waɗanda suke bin Alƙur'ani matuƙar binsa. Hakanan kuma su ma Yahudawa su ne waɗanda suke imani da littafinsu matuƙar yin imani, su ne waɗanda suke bin abin da littafin nan ke karantarwa. Su kuma wa'annan sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar su Abdullahi ibn Salam, kamar su Ka'abul Ahbar, manya-manyan sahabbai ne waɗanda suke kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam su malamai ne a cikin Yahudawa. Bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suka yi imani. Su ne Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su, yake cewa allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idza yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru. Allah Maɗaukakin sarki ce su za a ba su ladan su ma iri biyu, ladan aiki da littattafan Attaura da Linjila kafin a saukar da Alkur'ani, da ladan aiki da Alkur'ani bayan an saukar da Alkur'ani, ladan imani da annabawansu da aiki da sunnonin annabawansu bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi aiki da dokokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce to amma duk wanda ya kasa bin Alkur'ani matuƙar binsa kamar yadda aka siffanta, to wannan mutumin ya kafirce wa Alkur'ani. Shi yasa Allah ya ce wa may yakfur bihi, to duk wanda ya kafirce masa, fa ulaika humul khasirun, wa'annan din su ne wa'anda suka yi asarar rayuwansu, suka yi asarar wahalan da suka yi a duniya, za su koma hannu banza, ba su da lada a gurin Allah ranar gobe kiyama. Saboda me? Shi Alkur'ani alkhairi ne gaba ɗayansa, ko ba haka ba? A madadin ka rungumi wannan alkhairi gaba ɗayansa ka rabota a duniya da lahira, wanda zai karanta maka yadda za ka rayu kyakkyawar rayuwa a nan duniya, ka more rayuwar duniya, ka samu lafiyan jikinka da lafiyan hankalinka da aminci a duk inda kake zaune. To yanzu an waye gari wannan mutumin da ya sake Alkur'ani zai kwana a cikin matsin rayuwa da ƙunshin rayuwa da tashin hankali, sa'an nan kuma zai mutu ba shi ba lada ba samun rahamar Allah. Ba ya yi asarar rayuwarsa ba? Shi yasa Allah ya ce qul innal khasirina allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Wa'anda suke masu asara, idan mutum ya yi asara a duniya, ya sayi kaya 1000, ya je ya faɗi, ya sai da kayan nan ₦100 ko ₦50 ko ₦500, bai yi asara ba in dai bai saba wa Allah ba. Amma waɗanda suka yi asara kam su ne waɗanda suka yi asaran kawunansu suka shiga wuta, da iyalansu suka shiga wuta gaba ɗaya. Waɗannan su ne waɗanda ake lissafa su sun yi asara. Allah tsare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Allah maɗaukakin sarki ce: ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Isra'ilu, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku gode wa ni'imomin da na muku, ku tuna da wa'annan ni'imomin sai ku gode min akan wa'annan ni'imomin da na muku, inji Allah maɗaukakin sarki. Wa anni faddaltukum alal alamin, kuma lalle ku gode min saboda lalle ni Allah maɗaukakin sarki na fifita ku akan al'alamina, wato mutanen da suke rayuwa a zamanin ku ko kuma a cikin al'ummomin duniya gaba ɗaya, na fifita ku a kansu. A nan Allah maɗaukakin sarki ya juya yana kiran su Yahudu da Nasara, su ne ake kiransu bani Isra'ila. Shi Isra'ilu shi ne Annabi Yaqub alaihi salam. Don haka ‘ya'yansa da jikokinsa ana kiransu gaba ɗayansu bani Isra'ila. Ina bata an gane. Shi Annabi Yaqub ɗa ne ga Annabi Ishaq alaihi salam. To shi kuma Annabi Ishaq alaihi salam ɗa ne ga Annabi Ibrahim. To Annabi Ibrahim alaihi salam, dukkan annabawan da aka aiko a bayansa gaba ɗayansa sun fito daga zuriyarsa ne. Mafi yawansu kuma sun fito daga zuriyar Annabi Ishaq. Daga cikinsu akwai Annabi Yaqub alaihi salam, akwai Annabi Yusuf, su Annabi Suleiman, su Annabi Dawud, su Annabi Yahya, su Annabi Zakariya, har zuwa kan Annabi Isa, har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine kadai ya fito daga zuriyar Annabi Ismail alaihi salam. To wai iri girmama wanda Allah maɗaukakin sarki ya musu, da ni'imar da Allah ya musu, da babbar kyautar da Allah maɗaukakin sarki ya musu, wai ba sa la'akari da wannan kyautar? Shi yasa ma Allah maɗaukakin sarki saboda ya mutunta su, har wa yau Allah maɗaukakin sarki yana girmama su. Ba a kira su da wani suna ba sai aka kira su da bani Isra'ila, ‘ya'yan Annabi Yaƙub, wai don a tuna musu da cewa babansu, kakansu annabin Allah ne, sa'an nan kuma manzon Allah ne. Su yi la'akari da cewa su ‘ya'yan annabin Allah ne, jikokin annabin Allah ne. Su yi la'akari da wannan, su koma su bi abin da iyayensu suke a kai, iyayensu annabawan Allah. Kada su saba musu, su rinka bin son ra'ayinsu, su kaucewa tafarkin iyayensu waɗanda suke annabawan Allah, waliyan Allah, masoyan Allah. Ina ba ya bani Isra'ila. Wani gun Allah maɗaukakin sarki yakan kira su ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda kuke masu ilimi, an saukar muku da littafi daga sama. Ku amsa kiran Allah mana wanda ya saukar muku da littafi daga sama. Ku ba jahilai ba ne, ku ba mushrikai ba ne, ku mutane ne waɗanda suke masu daraja. Wa anni faddaltukum alal alamin, na fifita ku akan sauran mutanen da aka halitta gaba ɗaya, ta yadda ba a fitar da wani annabi a wata zurriya ko wata ƙabila ba sai a cikin ƙabilar Annabi Yaƙub, a cikin zuriyar Annabi Yaƙub nan aka rinka fitar da waɗannan annabawan. Ku gode wa Allah mana. Don me za ku rinka hasara da Annabi sallallahu alaihi wasallam a yanzu, bayan shi ɗan baffanku ne, ya fito daga zuriyar baffanku Annabi Ismail alaihi salam? An ba ku a zuriyar ku, zuriyar Annabi Ishaq, an ba ku annabawa sama da a ƙirga. Dan a zuriyar Annabi Ismail an ba su annabi guda ɗaya, sai ku koma kuna hasada da shi, ku ƙi imani. Menene haka? Allah ya ce: ya bani Isra'ila uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna da ni'imomin da na muku, ku gode min ta hanyar ku yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Wa anni faddaltukum alal alamin, Allah madaukakin sarki ya fifita su akan sauran halittu gaba ɗaya. Malamai suka ce wato halittu a zamanin su, saboda kyautan da Allah maɗaukakin sarki ya musu a zamanin su, babu wata al'umma wanda take da irin wannan kyautan. Arzikin da Allah maɗaukakin sarki ya ba su, babu wata al'umma wanda Allah maɗaukakin sarki ya musu irin wannan arziki.
Sun zauna lokaci mai tsawo, ba sa noma, ba sa kiwo, ba sa wahalan komai, face kawai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ana sauko musu da abincinsu daga sama, abin shansu daga sama, tufafinsu bai dotti. A kullum wayewan garin Allah sai su ga tufafinsu yana nan kawai tsaftatacce, sa'an nan kuwa tufafin yana daidai da su. Yaro ƙarami idan ya sa tufafi yana ƙara girma, tufafin yana ƙara kasancewa daidai da shi. Sa'an nan kuma tufafin nasu Allah Maɗaukakin Sarki yakan canza musu daga launi zuwa launi. Wace al'umma ta samu irin wannan kyautar? Babu. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ce Bani Isra'ila su gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini, la tajzi nafsun an nafsin shay'an, wani rai ba zai wadatar wani rai kome ba, wala yuqbalu minha shafa'a adlun. Sa'an nan kuma wani rai ba zai zo da wani abin da zai ba da a musanna mashi da azabar Allah, a karɓi wannan abun a musanna masa azabar Allah ba. Wala tanfa'uha shafa'atun, ceton mai ceto ba zai amfani wannan rai ba a wannan ranar. Wala hum yunsarun, sa'an nan kuwa so ɗin ba za a taimaka musu ba. Kun ga a nan ayoyin guda biyu sun game da kwaɗaitarwa da kuma razanaswa. Allah Maɗaukakin Sarki ce idan ma ba su yi tunani game da arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su suka gode wa Allah suka yi imani ba, to su yi tunanin game da tun da su sun yi imani da cewa za a yi tashin alƙiyama, sun yi imani za a yi hisabi, sun yi imani akwai aljanna akwai wuta. Allah Maɗaukakin Sarki ce to su ji tsoron ranar tashin alƙiyama, kada su ɓoye gaskiya, sa'an nan kuwa kada su ƙi gaskiya, kada su yi aiki da ƙarya, sa'an nan kuwa kada su yaɗa ƙarya. Su ji tsoron ranar tashi alƙiyama, za a zo ga su ga Allah ga annabawan da Allah ya aiko, sa'an nan kuwa za a yi musu hisabi. Idan suka mutu akan wannan aƙidar su ta kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a yi da su wutan jahannama. Sa'an nan kuwa duk abin da za su ba da a wannan ranar a kuɓutar da su daga wutan jahannama, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai karɓa ba. Dama akwai abin da za su ba da ɗin. Min babi aula za a yi tashin alƙiyama, kowa zai tashi hufatan uratan, babu koda tufafi a jikinsa, babu takalma, ba hula, babu, babu, babu. Sai a ga kuma da me zai fanci kansa a gaban Allah Maɗaukakin Sarki? To babu. Allah ya ce da akwai ma, innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi min su'il azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim. Allah ya ce waɗanda suke kafirai a ranar gobe kiyama idan suka ga azabar Allah, da za a mallaka musu duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya, to da a wannan ranar za su ba da su ce suna buƙatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi wannan abun ya kuɓutar da su daga azaba kawai, ko da ba a kai su aljanna ba, kawai a kuɓutar da su daga azaba. Allah shi amma da ma ashe za a ba su sa'an nan su ba da ɗin, da ba za a karɓa ba. A nan duniya da me aka neme su? Su yi imani da Allah da manzan Allah, su tsayar da sallah, su ba da zakka, ko ba haka ba, su tsaya da ayyukan ibada. Abu ne ɗan ƙanƙani, ba a neme mu da wani aiki mai yawa ba. Amma idan mutum ya ƙi, to akwai ran da zai zo zai tattara abin da ya mallaka ɗin ma gaba ɗaya ya ba da, Allah ba zai karɓa ba. Da zaran mutuwa ta bijiro akan mutum, zai buƙaci a ɗan bashi lokaci. Laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa kun minas salihin. Mutum zai ce ina ma ya Allah ka jinkirta min ɗan lokaci kaɗan na ba da sadaka gaba ɗaya, abin da yake a kaina na fitar da zakka gaba ɗaya zan fitar, ya Allah ka ɗan jinkirta min, ina so na kasance cikin mutanen kirki masu ba da zakka. Allah ya ce wala yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, ba za a jinkirta wata rai idan ajali ya zo. Da haka wannan duk da cewa ana magana da Bani Isra'ila, amma mu ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗanda muka rungumi musulunci, ya kamata mu ɗau darasi daga kan abin da ya faru da su Bani Isra'ila. Mu kasance muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan ni'imar da ya mana ta yadda muka tarar da kawunanmu a matsayinmu na musulmai. Ba ƙarfinmu ba ne, ba kuma kuɗi da kuɗi muka sayi addinin musulunci ba, ba kuma mulki mu ba ne ya ba mu, a'a zaɓi ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Mu gode wa Allah, mu bi Alƙur'ani sau da ƙafa. Sa'an nan kuma mu ji tsoron ranar tashi alƙiyama, ran da za a zo a mana hisabi akan ayyukan da muka aikata.
Sa'an nan kuma za a bincike mu mataki-mataki akan duk arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu a nan duniya: arzikin lafiya, arzikin tsawon rai, arziki na kuɗi, arziki na mulki, arziki na ƴaƴa, arziki na mata, dukkansu wa'annan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bincike mu a kansu. Sa'an nan kuma sai an mana hisabi a kansu, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke thumma la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Sai an tambaye mu game da wa'annan ni'imomin gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To Allah Maɗaukakin Sarki ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an. A wannan ranar gobe kiyama, duk wanda ya yaudare ka a nan duniya, ya batar da kai ko ya sa ka saba wa Allah Maɗaukakin Sarki, ba zai iya tabuka maka komai ba a gaban Allah ranar gobe kiyama. Wala yuqbalu minha adlun wala tanfa'uha shafa'atu. Babu abin da zaka ba da kuma ya kuɓutar da kai, haka nan kuma ceto ba zai amfane ka, babu wanda zai ya isa ya zo ya cece ka. Idan ana maganan ceto da masu ceto gaba ɗayansu ya ta'allaka ne ga mutumin da yake ya bi dokokin Allah, ya yi iya ƙoƙarinsa, amma kuma ya samu kasawa ta wani ɓangare. Ba a magana akan kafuri, shi kafuri ba zai taɓa samun wani ceto daga cikin ceton da za a yi ba, ko kuma masu ceto su yi ceton kafuri, babu. Sharaɗi na farko na samun ceton Allah Maɗaukakin Sarki, wajibi ne ka mutu da imani, ka mutu da la ilaha illallah. Sa'an nan idan aka yi bincike na abubuwan da ka aikata na sabon Allah, aka maka uquba gwargwadon abin da ka aikata, ko kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya maka afuwa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya maka rahama ka tafi aljanna, ko kuma wani annabi daga cikin annabawa ya cece ka, ko waliyi daga cikin waliyai Allah ya bashi cetonka, ko kuma mala'ika daga cikin mala'iku Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi cetonka, ko kuma Alƙur'ani ya zo ya cece ka, ko kuma azumi. Dukkan su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin suna daga cikin ababai masu ceto ranar gobe kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu a ikon samun ceto. Wala hum yunsarun, sa'an nan kuma ba za a taimake su ba, bi ma'ana ba su da wani mataimaki. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Na'am.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين.
To Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya ba da labarin Yahudu da labarin Nasara da ma mushrikai, cewa dukkan waɗannan ƙungiyoyi ko waɗannan ɓangarori guda uku suna danganta kansu zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Dukkansu kowanne yana ikirarin cewa shi yana bin addinin Annabi Ibrahim alaihi salam ne, saboda suna sane da cewa su ma Yahudu da Nasara su ne Bani Isra'ila, ko ba haka ba? Sun fito daga zurriyar ɗan Annabi Ibrahim wanda ke shine Annabi Ishaq. Su kuma Larabawa sun fito daga zurriyar Annabi Ismail, shi kuma shi ma ɗan Annabi Ibrahim ne alayhi salam. Da haka dukkansu suna girmama Annabi Ibrahim, suna mutunta Annabi Ibrahim, amma sun sake addinin Annabi Ibrahim, amma suna ikirarin cewa su ne mabiya Annabi Ibrahim. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya bayyana musu. To tunda kuna girmama Annabi Ibrahim, kuna ikirarin kuna bin addininsa, to bari ku ji labarinsa shi Annabi Ibrahim ɗin da kuma addinin da yake bi, sai ku gane cewa ku ɗin masu bin addininsa ne ko kuwa kun sake addininsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai bin addininsa ko ba shine mai bin addininsa ba. Sa'an nan kuwa ku yi la'akari da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya fito ku daga zuriya mai tsarki kamar zuriyar Annabi Ibrahim. Ku gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, nan ma ku bi addinin Annabi Ibrahim, kada ku bi son ranku. Sai Allah ya ce wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Allah Maɗaukakin Sarki ce wa idhibtala, bi ma'ana wa idh inna bi ma'ana wadhkur, ka karanta ka ba al'ummar ka labari kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yayin da ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin, a yayin da rabbuhu ubangijin Annabi Ibrahim, bi ma'ana wanda ya halicci Annabi Ibrahim, ya jarabci ibtalahu, ibtala Ibrahima, sai ya jarabci Annabi Ibrahim bi kalimatin, da waɗansu kalmomi, Fa atammahunna, sai Annabi Ibrahim ya shikita su. Qala, sai Allah Maɗaukakin sarki ce, inni ja'iluka linnasi imama, lalle ni zan sanya ka ka zamanto jagora ga mutanen duniya. Qala, Annabi Ibrahim ya ce, wa min zurriyati, ina roƙonka ya Allah Maɗaukakin sarki ka sanya da zurriya ta su zamanto jagorori ga al'ummar duniya. Qala, sai Allah Maɗaukakin sarki ce, la yanalu ahadi zalimin, wato azzalumi ba zai samu alƙawari na ba, ba zai samu na wahayi na ba, haka nan ba zan samu annabta na wanda nake ba da ta zuwa ga annabawa na ba. To a nan abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya bayyana mana, wa idhibtala Ibrahima, Allah Maɗaukakin sarki, kun ga idan aka ce al-ibtila'u jarabawa, kamar yadda zaka ba mutum aiki kana gwada wannan mutumin, kana so ka ga idan ya kyautata wannan aikin sai a ƙara masa matsayi, ko ba haka ba? To shi Allah Maɗaukakin sarki hakan kuma abu ne wanda yake muhalun a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Babu abin da zai faru face Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya san da faruwansa. Ai Allah Maɗaukakin sarki ya san Annabi Ibrahim mai shikita wa'annan kalimomin ko kuma ba zai shikita su ba tun kafin ya bashi wannan. Amma Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana, wato ya bashi wa'annan ayyuka, sai ya bashi a madadin kamar yadda za ka ma ya mu'amalanci Annabi Ibrahim kamar yadda za ka ake mu'amalantar mutum a wurin rubuta jarabawa. Amma ba wai don rubuta jarabawan ba ne, a'a, saboda sauran waɗanda za su taho a bayan Annabi Ibrahim su fahimci yadda Allah Maɗaukakin sarki yake jarabtar bayansa daga lokaci zuwa lokaci. Allah Maɗaukakin sarki idan ya maka umarni zai gwada ka ya ga a yayin da ka bi umarnin da Allah ya maka, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara maka daraja, ya ƙara maka ɗaukaka. A duk lokacin da ka ga Allah Maɗaukakin sarki yana ƙara matsa maka da dokoki, ka yi kaza, ka bar kaza, ka yi kaza, ka bar kaza, sa'an nan kuwa kana ƙara shiga a cikin matsi, to Allah Maɗaukakin sarki yana jarabtar ka ne. Daga ƙarshe idan ka dage ka tsaya akan duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara maka kana tafiya, to Allah Maɗaukakin sarki zai zo ya baka duk abin da kake buƙata a nan duniya da ma lahira, kamar yadda za mu ga a cikin wannan kissa ta Annabi Ibrahim. Shi Annabi Ibrahim da yaren Siryaniyawa ana abin da ake nufi da Ibrahim, wato abun rahimun a Larabci, wai uba wanda yake mai tausayi. Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta Annabi Ibrahim da cewa uba wanda yake mai jin tausayin ‘ya'yansa. Malamai suka ce shi ne dalilin da ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ba da labarin Isra'i da Miraji ya ce ya ga Annabi Ibrahim a zagaye da shi da matarsa Saratu suna kulawa da ‘ya'yan bayin Allah muminai waɗanda suka mutu kafin balakarsu. Saboda shi abun rahimun ne, uba ne mai tausayi. Cikin annabawa gaba ɗaya ba wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ga yana tausayin iya kulawa da yara sai Annabi Ibrahim. Da haka duk wani yaro ɗan musulmi idan ya mutu kafin balagarsa yana ƙarƙashin kulawan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim da Nana Saratu suna nan suna tarbiyyantar da su tarbiyya ta musulunci, bi ma'ana ruhinsu yana tare da Annabi Ibrahim da kuma matarsa. Ina fata an gane, saboda ai kun ga kula da yara yana buƙatar mutum mai tausayi. An gane ko? Saboda akwai abubuwa da yawa in baka da tausayi sai ka ga kaman ganganci suke yi. A'a, yaranta ne, dole ne sai an kula da akwai tausayi a cikin zukatan masu kula da 'ya'ya. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya damƙa kula da yara ƙanana a hannun mata, saboda namiji bai da irin wannan tausayin da kuma rarrashin ba zai iya ba, amma su mata suna iya jimrewa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin, abin da ake kiransa alkalimat a nan malamai suka ce alwaza'if, ayyuka. Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Annabi Ibrahim da waɗansu ayyuka a madadin jarabawa. Saboda me yasa aka kira wa'annan ayyukan da suna a kalimat? Saboda ai ayyukan sukan tabbata ne a yayin da aka yi amfani da kalima aka gaya wa mai wanda ake buƙatar yi aiki da wannan kalimar, ko ba haka ba? Da Allah Maɗaukakin sarki ce wa aqimus salata, ba kalima ba ce ku tsayar da sallah. To amma faɗin Allah Maɗaukakin sarki aqimus salata, wannan kalimar ta lizimtawa dukkan wani musulmi dole ne ya tsayar da sallah. To da haka sai aka yi amfani da kalimar da aka yi amfani da ita aka wajabta wannan aikin. Allah Maɗaukakin sarki ya kira wannan aikin da wannan kalimar. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin, Da ayyuka waɗanda suke kalmomi ne. Fa'atammahunna, sai shi Annabi Ibrahim alayhi salam ya aikata waɗannan ayyukan, ya shikita su kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi. An gane ko? Wato shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki a wata ayar yake cewa wa Ibrahim allazi waffa, Annabi Ibrahimu wanda ya shikita ayyukan da Allah Maɗaukakin Sarki ya lizinta masa kamar yadda ake buƙata, ya yi aikata su ba rage ba ƙari. To a nan wa'in kalmomi ne Allah ko wani nau'i ne na ayyuka da Allah Maɗaukakin Sarki ya lizimta wa Annabi Ibrahim alaihi salam? Kamar yadda aka samo daga riwaya daga Abdullahi ibn Abbas yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabci Annabi Ibrahim da abubuwa waɗanda suke na tsarki guda biyar a ɓangaren kansa, guda biyar kuma a ɓangaren jikinsa. Abu na farko, a ɓangaren wato kansa, Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce shi da ƙasu sharibi, wato rage gashin baki. A duk lokacin da gashin baki ya girma, sunna ce ta Annabi Ibrahim, hakanan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya rage gashin baki. An gane ko? Hakanan kuma wal madmadatu, da kurkuran baki, wal istinshaqu, da shakar ruwa, wasiwaku, da dawamar da yin aswaki, wato goge baki, kada mutum ya bar bakinsa datti. Wa farqur ra'si, hakanan kuma da rabe tsakiyan gashin kai, kamar musamman su Larabawa da sauran waɗansu fararen fata zaka ga suna da gashi mai yawa. Idan suka bar gashin yayi yawa sosai, to wannan gashin zai zame sunna ita ce a rabe tsakiyan gashin, a kwantar da gashin da yake ɓangaren dama a ɓangaren dama, gashin da yake ɓangaren hagu kuma ɓangaren hagu. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi haka. An gane ko? Sa'an nan kuma a ɓangaren jiki akwai taglimul azfar, yanke ƙumba. Yanke ƙumba, wato idan farasan mutum suka yi tsawo, sunna ce ta Annabi Ibrahim, kamar yadda yake sunna ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya yanke ƙumbansa. Wa halqul anati, hakanan kuma da aske gashin mara. Wal khitanu, hakanan kuma yin kashiya. Wa natful ibti, da kuma tuge gashin hamata. Wa ghaslu atharil gha'id wal bawl bil ma'i, da kuma wanke wato gurbi na fitsari ko bayan gida a wanke da ruwa. Wa'annan Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi Ibrahim da su, sa'an nan kuma Annabi Ibrahim ya aikata su kamar yadda Allah ya umarce shi. Shi yasa a hadisin na Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce asharatun min alfitri, abubuwa guda 10 suna daga cikin abubuwa waɗanda suke na addinin musulunci, ɗabi'u ne na addinin musulunci. Ba wai idan mutum yana aikata su, ko da musulmi ne ko da ba musulmi ba, idan yana aikata su yana aikata waɗansu abubuwa waɗanda suke ɗabi'u ne na addinin musulunci. Amma idan musulmi ne, ashe musulmi ya bar ɗaya daga cikin waɗannan ababe guda 10, to kuskure ne, saboda waɗannan ababen guda ɗaya kayanka ne na kai musulmi, ka ɗabi'antu da su a kullum. Annabi ya ce ƙasu sharibi, kun ga wato rage gashin baki yana daga cikin ɗabi'u na addinin musulunci. Wa ifa'ul lihyati, barin gemu, gemu yayi yawa yayi kauri a ƙyale shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un addinin musulunci. An gane ko? Yau kuma kun ga mun koma muna biye wa ɗabi'un Yahudawa, mafi yawa ba a barin gemu. Kai balma a wa'yansu matakai na ayyuka a ƙasashenmu, idan ka bar gemu ba za ka yi wannan aikin ba, an haramta maka wannan aikin matuƙar kana da gemu, ko ba haka ba? Me ake ƙoƙari a gusar da ɗabi'un musulunci. Wasiwaku, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi haka nan yin aswaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam har lokacin da aka karɓi rayuwarsa, aiki na ƙarshe da a aikata na ibada shine yin aswaki. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa wato Abdullahi ibn wato dan Sayyidina Abubakar da ya shigo da aswaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gabda ajalinsa, sai ta ga Annabi yana kallon wannan sahabin, yana kallonsa, yana zura masa kallo. Sai ta fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sha'awar wannan aswakin. Ta ce, "Ko kana buƙatar wannan aswakin?" Annabi ya girgiza kai. Ta karɓo wannan aswakin, ta karya shi, ta tona, ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya goge bakinsa. Ta ce bata taɓa ganin Annabi ya goge bakinsa gogewa mai yawa kamar wannan ranar ba. Annabi bai yana gamawa, ba tare da ɓata lokaci ba, sai ya ɗaga yatsansa sama ya ce, "Ila rafiqil a'la." Da haka aka karɓi ran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aikin da ya aikata na ƙarshe shine aswaki. Da haka aswaki, tsaftace baki, yana daga cikin sunna mai ƙarfi. Har Annabi yake cewa, "Laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salati." Da ba don kada na tsananta wa al'ummata ba, da na umarce su da yin aswaki a dukkan lokacin da za su yi sallah. Da zai ya sama yin aswaki farille yana daga cikin farillan alwala, yana daga cikin farillan sharuɗan sallah. Wastin shaqul ma'i, da kuma shaƙar ruwa. Wa qassul azfari, haka nan kuma yanke ƙumba. Shi yanke ƙumba ana buƙatar a duk bayan lokaci. Wa'yansu malamai suka ce duk ranar Juma'a ya kamata mako mako mutum ya yinka yankewa, amma mafi wato tsawon lokacin da mutum zai zauna bai yanke kumba ba, sa'an nan kuma bai yi laifi ba, ya zauna kamar kwana 40. Kada mutum ya zauna sama da kwana 40 bai yanke kumbansa ba. An gane ko? Wa ghaslul barajimi, haka nan wanke manannaɗan gaban jikin ɗan adam, kamar inda hannu ke naɗewa, inda gwiwa ke naɗewa, wa'annan gurare ne na tattara dotti, mutum yawaita wanke su. Me ake buƙata? Musulmi ya zama mai tsafta. A duk lokacin da ka kasance mutum, ba za a ji ƙazanta na wari a tare da kai ba. Wa natful ibti, da kuma wato toge gashin hamata. Kun ga a wurin gashin hamata aka yi amfani da natfu, wato togewa, a toge da yatsu za a yi amfani a toge wannan gashin. Amma ba laifi ba ne idan ka yi amfani da aska ko wani ma'aski ka aske, babu laifi, duk yayi. Abin da ake buƙata dai gusar da wannan gashin mai warin nan. Idan babu wannan gashin, hamata ba zai cika wari ba, amma idan akwai wannan gashin, hamata ba zai taɓa rabuwa da wari ba. Ina fata an gane. To amma dai sunna ita ce a toge wannan gashin, shi ya fi yawan lada. Wa halqul anati, haka nan ma wato aske gashin mara, nan ma malamai suka ce kada ya shige kwana 40 mutum bai aske ba. Amma in so samu, duk bayan mako ko kwana 10 mutum ya aske, amma dai kada ya shige kwana 40. Wantiqasul ma'i, haka nan kuma wato da wanke da yin tsarki da kuma ruwa. Kun san tsarki ya halatta ka yi da dutse ko ka yi da wani abu ka goge abin da yake najisa a yayin da mutum ya yi fitsari ko bayan gida, amma ya wanke da ruwa shi ya fi zamanto ya fi ba da tsafta. Qala Mus'abun, Mus'ab wanda ya rawaito wannan hadisin ya ce, wa nasitul ashira, amma na manta da na goma. Kun ga a nan guda tara ne. Illa an takuna wato almadmaratu, face wataƙila zai iya zamantowa almadmaratu, kurkuren baki, shine na goma. To da haka wa'annan Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci Annabi Ibrahim da su kuma ya shikita su. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya sunnanta mana su, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu mu yi koyi da Annabi Ibrahim a gurare da yawa. To wannan yana daga cikin babin ababen da za mu yi koyi da Annabi Ibrahim da su. An gane ko? To kun ga a nan an jero daga cikinsu akwai mene? Yin kashiya. Ita kashiya sunna ce, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa sunna ce mai ƙarfi ga 'ya'ya maza. Amma ga 'ya'ya mata fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce makrumatun, karramawa ne ga 'ya'ya mata. Wato an fi son wannan kashiya, an fi ƙarfafa shi ga maza saboda dalilai da yawa. Wa'yansu daga cikin malamai ma an samu waɗanda suke cewa wajibi ne a yi kashiya. Da haka ko da mutum ya musulunta bayan ya manyanta, to musulunci suka ce musuluncinsa ba zai gama kammaluwa ba har sai idan ya je ya yi kashiya. Don kun kada ai Ba da yawa ba sa kashiya. Shi yasa ma Laraba suka kasance daga cikin mutane masu yin kashiya, haka nan ma Bani Isra'ila, saboda daga kan Annabi Ibrahim, shi Annabi Ibrahim alayhi salam da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi da yin kashiya, malamai suka ce shi yawa kansa kashiya, saboda ya ma kansa kashiya ne bayan ya kai shekara, wa'in suka ce shekara 80, wa'in suka ce shekara 120. Bayan ya ma kansa kashiya, ya zauna kuma ya rayu har tsawon shekara 80. Kun ga wajen shekara 200 ya rayu kenan. Ina fatan gane. To daga kansa duk zurriyansa gaba ɗaya sai suka kasance masu kashiya. An gane ko? To don haka sunna ce ta addinin Musulunci mutum ya zama yana da kashiya. To shi yasa duk wanda aka haife shi a cikin Musulunci akan masa kashiya kafin ya girma. Malamai sun yi saɓani a shekarun da ya kamata a ma yaro kashiya. Wa'in suka ce shekara kaman 11 zuwa 12, wa'in suka ce shekara 7 zuwa shekara 10 hakan nan. Wa'in suka ce a'a, daga ranar da aka haife shi kwana 7 a bayan wannan, wa'in suka ce ya halatta a masa kashiya. Amma Imam Malik ya yi inkarin wannan, ya karanci wannan, shi kai wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, yaro tun yana ɗan ƙaramin kwana 7 a masa kashiya. Shi a'a, shi abin da ya fahimta, yaro alal aƙalla ya kai shekara 6 zuwa 7 zuwa sama kafin a masa kashiya. Abdullahi ibn Abbas da aka tambaye shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu kana da shekara nawa? Ya ce shi dai bai sani ba, amma kashiya, wato an masa kashiya bayan wayonsa, yana iya tunawa a lokacin da aka masa kashiya. An gane ko? Don haka wato kashiya tana da muhimmanci a addinin Musulunci, har ya kai ga koda mutum ya girma ba a masa kashiya ba ya musulunta, idan ya shiga addinin Musulunci akwai buƙatar lallai ya je ya yi kashiya ko kuma a masa kashiya. A wannan gurin malamai sun halatta cewa ko da ya nemo masu yin kashiya suka masa kashiya, an halatta masa hakan saboda lalura ce. Ina fata gane. Amma in ba haka ba, babu inda aka yadda wani ya kalli al'auran wani baligi, sai dai idan babu na lalura iri wannan. To amma a ɓangaren mata, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mace wanda take wa mata kashiya. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, to idan za ki yi ma ‘ya'ya mata kashiya, kada ki rinka zurfafawa, wannan ɗin karamci ne. Amma kun ga a yau ya zamanto abu wanda yake abin zargi, wai ana zargin duk mutumin da ake so a ɓata shi sai a ce yana ma mata kashiya, ko kuma ƙasashen da ake so a ɓata sai a ce ƙasashen nan suna wa ‘ya'ya mata kashiya. Da haka wajibi ne mu kula cewa duk abin da addinin Musulunci bai haramta shi ba, ya halatta shi ko kuma ya yi umarni da shi, duk wanda ya karo da wannan umarni na addinin Musulunci, to umarninsa ba abun bi ba ne. Kullum abin da ake yadawa a gidajen rediyo, a gidajen talabijin, a jaridu, masu ƙungiyoyi daban-daban suna yadawa, wai yin wa mata kashiya yana jawo musu yoyon fitsari, yana jawo musu kaza da kaza, aurar da ƴaƴa mata ƙanana sun ba su girma ba, kaza da kaza, abubuwa dai waɗanda suke hankali ba zai kama ba, amma ga wanda yake da hankali. Amma mara hankali zai ga kamar abubuwan da suke faɗi gaskiya ne. To amma sunna ce ta addinin Musulunci waɗannan ababe da aka lissafo. To sa'an nan shi Annabi Ibrahim, banda wannan, akwai manya-manyan abubuwa kaman ya yi arangama da babban kafuran duniya a zamaninsa, shine Namruzu, ko ba haka ba? A wannan lokacin kuma ba kasafai za ka iya tinkaran sarki daga cikin sarakuna ba, ka masa inkari, ka masa raddi akan wani abin da yake aikatawa, ka shi hakan bai da kyawu. Amma Annabi Ibrahim Allah ya jarabce shi, ya je ya tinkari wannan shugaban kafuran duniya, lalle ya gaya masa cewa abin nan da yake akai ba addini ba ne, lalle ya bar wannan, ya daina ikirarin cewa shi abun bauta ne, Allah shine kaɗai abun bauta. Dole kuma Annabi Ibrahim ya je ya tsaya a gabansa ya isar da wannan da'awar. Kun ga wannan ma jarabawa ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Yanzu kamar a ce ka fito ne ka tinkari manya-manyan ƙasashen nan na Turawa, America, Ingila, Rasha, France da kuma China, ko ba haka ba? Ka tinkare su ka ce za ka yi faɗa da su, ya za ka ji a ranka? Kaga gani kawai kake kai ka gama mutuwa, ko ba haka ba? Manya-manyan ƙasashe iri waɗannan su ne suke mulkan duniya, ka je kuma za ka yi faɗa da su? To.
To Allah ya jarabci Annabi Ibrahim, dole ya tsaya. Shi ma Annabi Ibrahim bai sha da daɗi ba. Sanda aka yi gamayya, aka tara mutane gaba ɗaya, kowa ya kawo taimakonsa, aka tara itatuwan da za a ƙona shi, saboda me? Ya ƙalubalanci shugaban kafuran duniya. To haka nan Annabi Ibrahim ya yi haƙuri, yana ji yana gani. Allah bai gaya masa cewa zan tsiratar da kai ba, Allah bai tanka masa da komai ba, har aka gama wannan tara wa'annan itatuwan, har aka haɗa wuta, aka zo aka ɗau Annabi Ibrahim aka sa a cikin majajjawa, aka wurgar da shi a cikin wutan nan. Mala'ika Jibril ya zo ya ce masa, ba za ka roƙi Allah ba? Ya ce, to ai Allah ma ya fi ni sani abin da nake ciki. To ana jefar da shi, Allah maɗaukakin sarki ce, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce wuta ki zamanto bardan, sanyi, wa salaman, da kuma sanyi na aminci, ala Ibrahim, akan Annabi Ibrahim. Sanyi ruwa, wannan wutan ya koma ya sanyi kamar kankara. Da ba don Allah ya ce ma wannan sanyi ya zamanto wa lafiya ga Annabi Ibrahim ba, da sanyin kuma sai ya cutar da shi. To bayan wannan, Allah maɗaukakin sarki ya sake jarabta Annabi Ibrahim. Allah bai bashi ƴaƴa ba har bayan ya manyanta. Sa'an nan Allah ya bashi ɗa guda. Shi wannan ɗan kuma sanda ya girma ya fara wayo, daidai lokacin da yaro yaka ba da sha'awa sosai, Allah maɗaukakin sarki ce, je ka yi layya da shi. Annabi Ibrahim ya ce, na yi layya da shi? Allah ya ce eh. Annabi Ibrahim bai ɓata lokaci ba, ya gaya wa ɗansa, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ya kai ɗana, ɗan ɗana, inni ara fil manami, ni na gani a cikin mafarki, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, anni azbahuka, ni ina yanka ka, an umarce da na yanka ka, fanzur ma za tara, to kai me kake gani kai ɗan ɗana? Mafarkin annabawa kuma gaskiya ne. Sai ɗansa ya ce, ya bunayya, ya abati fa'al ma tu'mar, babana, ka aikata abin da aka umarce ka. Satajiduni insha Allah min as-sabirin, da sannu zaka tarar da ni ina mai haƙuri, ko kuka ba zan yi ba idan ka zo yanka ni, zan yi haƙuri tunda Allah ne ya umarce ka. Annabi Ibrahim haka nan ya ɗau ɗansa Annabi Ismail, a zance mafi inganci, ya tafi da shi, ya je zai yanka shi. Sanda ya zo ya kwantar da shi zai yanka, a kan hanyarsa na tafiya ma sanda ya karo da shaiɗan a matakai guda daban-daban har guda uku. Shaiɗan yana ce masa, kai da Allah, don kawai mafarki an kayi mafarki an ce maka yanka ɗanka, sai ka je ka yanka ɗanka? Ya ɗau dutse ya jefi shaiɗan, ya ci gaba da tafiya, ya sake ɓullo masa har sau uku. Ya je ya kwantar da ɗansa zai yanka. Sa'an nan kuma Allah maɗaukakin sarki ya sauko da rago fansa a madadin a yi layya da wannan ragon a madadin Annabi Ismail alaihi salam. Sa'an nan Allah maɗaukakin sarki ya jarabce shi da mutanensa. A dole Annabi Ibrahim alaihi salam sanda ya rabu da mutanensa, ya bar danginsa da zuriyarsa gaba ɗaya, ya koma shi kaɗai, ya hijira ya koma ƙasar Sham. Kun ga wannan ma ba abu ne mai sauƙi ba. Ashe ka tashi ka bar mutanenka da kowa da kowa naka, ka yi hijira ka koma wani gun, ba abu ne mai sauƙi ba. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce Annabi Ibrahim da ya aikata irin wannan babban aikin, sai Allah maɗaukakin sarki ya maye masa gurbin wannan aikin, ya ba shi ƴaƴa waɗanda suke annabawan Allah, ya ba shi kyautan ƴaƴa waɗanda suke annabawan Allah, suka ci gaba da haifan kuma annabawan Allah, saboda ya ƙauracewa mutanensa masu sabon Allah. To da sauran abubuwa da yawa, kamar saukar da baƙi. Annabi Ibrahim, Allah maɗaukakin sarki ya umarce shi ya kasance mai saukar da baƙi. A duk inda kake tafiya, idan ka tafiya ta ratsa da kai, kana buƙatar abinci ko abin sha ko wurin kwana, ka ratsa gidan Annabi Ibrahim kaɗai kawai. Ko tsakan dare kuma zai hatsa wuta, wutan nan ya kwana shi a ƙofar gidansa, saboda duk inda kake idan kai matafiyi ne kana buƙatar masauki, sai ka hangi wannan wutar, sai ka zo wannan gidan ka samu masauki. Annabi Ibrahim alaihi salam yana da karamci. Idan ya saukar da baƙi, yakan yanka musu nama, yakan kawo musu abinci wanda yake mai daɗi. Ina wata an gane. To da sauran abubuwa da yawa da Allah ya jarabci Annabi Ibrahim alaihi salam, gaba ɗaya Annabi Ibrahim ya shikita su. To Allah maɗaukakin sarki ce da Annabi Ibrahim ya shikita wa'annan abubuwan da aka umarce shi, qala, sai Allah maɗaukakin sarki ce, inni ja'iluka lin-nasi imaman, lalle ni zan sanya ka ka zamanto jagora ga mutane. Jagorancin da ake nufi, wato shugabanci na addinin musulunci.
Annabta, ya zama annabi kuma ya zama abin koyi ga mutanen duniya gaba ɗaya waɗanda suke muminai. Kun ga daga zamaninsa har zuwa yau, har zuwa tashin alƙiyama, duk wani wanda yake bin addinin Musulunci sau da ƙafa, to yana bin addinin Annabi Ibrahim ne, yana bin karantarwan addinin Annabi Ibrahim. Kamar yadda muka karanta a nan, abubuwan da Annabi ya koya mana na ɗabi'un addinin Musulunci gaba ɗaya Annabi Ibrahim ya yi su, ko ba haka ba? To Allah ya ce ya sanya Annabi Ibrahim, ya ba shi wa'annan ababen, idan ya kammala su dama sai ya ba shi jagorancin duniya. Duk wani bawan Allah ya zama yana ƙarƙashin karantarwan Annabi Ibrahim. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Da ya shikita su, Allah ya ce to yanzu ka ci jarabawa, zan sanya ka ka zamanto jagora ga muminan duniya, musulman duniya gaba ɗaya. Qala Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce wa min zurriyati, ya Allah ina roƙonka ka sanya zurriya na ma ka ba su matsayi irin nawa. Ina fata an gane, kyawun ɗa ya gaji ubansa, ko ba haka ba? Kowane mutum idan ya samu abun kirki, ya samu martaba a rayuwarsa, yana buƙatar ya ga ‘ya'yansa a cikin irin wannan ni'imar, ko ba haka ba? Da haka Annabi Ibrahim da ya samu irin wannan ni'ima ta Allah Maɗaukakin Sarki, bai yi wata wata ba sai ya fara roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, to zuriyarsa ma yana buƙatar su samu wannan. Amma qala la yanalu ahadi zalimin, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana masa a'a, daga cikin zuriyarsa za a samu waɗanda suke ba musulmai ba, za a samu kafirai. Shi kuma al'amari na annabta, jagorantar mutane, mutum ya zama abun koyi, tunda idan aka ce imam, kamar yadda ake kiran imam a sallah, limamin ku a sallah, idan ya yi kabbara ku yi kabbara, idan ya yi ruku'i ku yi ruku'i, idan ya ɗago ku ɗago, idan ya yi sujada ku yi sujada, ba shine limancin ba? Yawa. To haka nan ma idan aka kira mutum imam a cikin mutane, ya zama abun koyi a gare su. A sai kenan idan aka baka shugabanci, akwai buƙatar ka tsaya da dokokin Allah saboda mutane su yi koyi da kai. Muddin ka saba wa Allah, mutane suka bi ka akan wannan sabon Allah, to ka ɗau zunubin su. Bayan zunubinka na sabon Allah, sai ka ɗau zunubin waɗanda suka yi koyi da kai. Idan ko kai aikin ɗa'an Allah, mutane suka yi koyi da kai, za ka samu ladanka na aikin ɗa'an Allah, sa'an nan kuma mutane za ka samu ladan koyin da mutane suka yi da kai. To da haka idan za a ba shugabanci ko za ka nemi shugabanci, wajibi ne ka kwana da sanin cewa kai ɗin ka cancanta ka zamanto jagora ga al'umma. Sa'an nan kuma idan Allah ya baka wannan matsayin, ka tabbatar ka tsaya da kyawawan ɗabi'u na musulunci. Wa'insu ababen Allah bai haramta maka ba, amma kai ɗin zaka ƙaurace musu saboda abubuwa ne na zubar da mutunci. Bai kamata a ce a matsayinka na shugaban musulmai kana aikata irin waɗannan ababe ba. Ka zubar da mutuncin musulunci, ka zubar da kiman musulmai, ko ba haka ba? Da haka sai ka kawar da kai wani abun, ka shirya son zuciyarka akan abun. Kana son abun, amma kuma sai ka kawar da kai. Me kake buƙata? Kana buƙatar ka inganta gina mutane akan addinin musulunci. Amma ka koma kai ne shugaban musulmai, duk inda naira ta za ta zo nan ne kawai hankalinka yake. Baka damu da abin da zai ciyar da addinin musulunci gaba ba. Kai me zai gyara maka fadarka? Me zai shiga aljihunka? Ya za a yi miyarka ta yi ja? Shine kawai buƙatarka. To a wannan lokacin za ka ga duk mutum yana zubar da mutuncinsa, yana zubar da ƙimansa. Sai ya zama wa'annan al'umman da kake jagoranta ba sa ganin martabanka, ba sa ganin ƙimarka. Za ka fitar da magudan kuɗaɗe ka ce a gina maka fada ko a sayan maka gida, a lokacin da ya'ya marayu suna nan suna gararan ba akan tituna. An kashe iyayensu a Maiduguri, an kashe iyayensu a Katsina da Zamfara da Sokoto da ko'ina, suna nan suna buƙatar taimako, maza da mata. Matan da aka kashe mazajensu, aka ƙyale su, ƴaƴa suna buƙatar taimako, amma kai ka kula da gina fadarka. Menene amfanin fadar? Sa'an nan kashe kana buƙatar kuma a kira ka shugaba, a girmama ka, a mutunta ka. Ina za a mutunta ka? Yaron da ya taso a cikin irin wannan wahala yana ganin ka a cikin manya-manyan motoci, yana ganin ka a cikin manya-manyan kaya, ka gyara fadarka kaman aljanna. A yauce wannan yaron zai ga ka, ya ga martabanka? Abin shi bai da abin shi. Ta da haka jagoranci ba abu ne wanda yake mai sauƙi ba, ba kamar yadda muka ɗau shugabanci a yau ba.
Ana ganin shugabanci guri ne na tara abun duniya, guri ne na tara wato duk abin da kake buƙata, ka juya mutane yadda kaga dama. Shugabanci ba haka ba. Wallahi shugabanci a musulunce, shugabanci ba ƙaramin aiki ba ne. Duk wanda zai bi shugabanci a tsari na musulunci, to ba zai ma karɓi wannan mulkin ba, sai dai a tilasta masa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To sai Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyati. Allah Maɗaukakin sarki ce daga cikin zuriyar ka akwai waɗanda suke azzalumai, za su yi kafirci, za su saba wa Allah. To waɗannan kuma ga ɗabi'a ta, in ji Allah Maɗaukakin sarki, ba zan ba annabta na ga duk wanda yake kafiri ba. Duk wanda yake wani sabon Allah ba zan ba shi, ba zai samu rahamata ba, ba zai samu aminci na ba. Saboda dukkan wa'annan wato alƙawarin Allah ɗin nan, ahadi la yanalu ahadi zalimin ɗin nan, wato wannan ahadin yana ɗaukan annabta, yana ɗaukan aminci, yana ɗaukan rahamar Allah, ina fata an gane, yana ɗaukan kyautatawar addini, duk abu ne guda ɗaya. To Allah Maɗaukakin sarki shi duk wanda yake azzalumi, Allah Maɗaukakin sarki ba zai ɓaci dama ya shugabanci al'ummar musulmai ba. Ina fata an gane. Yawa, ba zai zamanto abun koyi ga musulman duniya ba. Allah Maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Za mu dasa aya nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu lokaci na gaba. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله خير.
وإياكم.